Ya saurari wannan mutumin sai ya gama da wannan mutumin, sannan ya dawo ya ci gaba da sallah. Ka duba girman sallah fa. A almusalli yunaji rabbahu, duk dan rahmaniyar manzon Allah. Ran da aka kawo karan Mu'azu bin Jabal, ko yana jan mutane sallah da tsanani, doguwar, yana dogon karatun sallah. Da aka kawo karansa, manzala sallallahu alaihi wa sallama an ga yayi fushin da ba a taɓa ganin fuskar shi ta canja irin na wannan ranan ba. Ya mai faɗa: "A turidu an takuna fattanan ya Mu'az? Ko a turidu an takuna fattanan ya Mu'az? Yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru." Ko ya ce kuna so ku zama masu kore mutane daga sha'awar addini ne? Saboda ka sauƙaƙa, kar ku tsananta, ku yi bushara, kar ku riƙa kore al'umma. Ce in za ka yi sallah kai kaɗai, kai yadda ka so. In za ka ja sallah al'umma, ka bi yadda al'ummar take. Ko ka yi sallah sauƙaƙƙiya, fa inna fihi musagira wal kabira wadda ifa wadal haja. Yace domin a cikin wanda kake ja sallan nan akwai mara lafiya, akwai mai rauni, akwai mabukaci wanda yana da wata buƙata, Allah Allah yake a gama sallah ya tafi. Ko akwai dattijo mai rauni wanda bai iya tsayawa ya daɗe, bai iya ruku'u da daɗewa. Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi a addinin musulunci duk inda ka ga tsanani to ba addini ba ne. Duk inda ka ga tsanani, tsanantawa, to ba addini ba ne. Sauƙaƙawa tana ita ce addini, wato saɓanin tsanantawa shine addinin musulunci. Inna hadha dina yusrun walan yushadda dina ahadun illa ghalabahu. Ko wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, millata abikum Ibrahim, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Saboda haka addinin musulunci baki ɗaya addinin sauƙi ne, ba wani tsanani. Duk inda kaga wani ya ɗauki tsanani ya ɗora, to ka bi shi a hankali sai kaga inda ya samu wannan tsananin, amma dai ba a koyarwar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi.